Labari da dumi shi yanzu muke samun rahoto akan yadda gwamnatin CNSP ta rushe ƙungiyar alƙalai ta ƙasa Saman. A wata sanarwa da ofishin ministan cikin gida na ƙasar Nijar ya bayyana, ya tabbatar da cewa ofishin shi ya rushe gwamnati ko kuma ƙungiya ta alƙalai ta ƙasa, babbar ƙungiya, wato babbar ƙungiya wadda alƙalai suke ƙarƙashin ta, Saman. A wannan sanarwar da ofishin ministan cikin gida, wato General Chumba Muhammad, ta bayyana cewa ta yi wani tsatsauran bincike, duk da cewa a sanarwar ba a bayyana cikakken bayanai da dalilai ba na wanda ya sanya aka rushe wannan ƙungiyar ta alƙalai ba. Sai dai akwai wasu bayanai masu mahimmanci wanda suke tabbatar da cewa ƙasar tana fusace da hukuncin da ƙungiyar alƙalan ta ɗauka bayan wani hukunci da aka zartar akan wasu 'yan mata wanda aka bayyana 'yan kwanakin da suka gabata. Ku biyo mu domin ku ji cikakken bayani da kuma abin da aka bayyana a cikin takardar. A rana ta yau Juma'a, idan ba ku mance ba, wata kotu a babban birnin ƙasa, wato Yamai, ta yanke ma wasu 'yan mata ɗaurin shekara 3 a gidan kaso bayan kama su da aka yi da laifin auren jinsi a cikin ƙasar, wanda doka ne wanda take cikin kundin tsarin mulki na ƙasa. Duk wanda aka kama da ƙoƙari ko kuma niyya ko kuma aikatawa aikace, wato auren jinsi, akwai hukunci da doka ta tanadar wanda za a yi domin tsauratarwa a kan shi da kuma tabbatar da cewa ƙasa ta tsiranta daga wannan mummunan al'ada wadda Turawan Yamma suka turo ta zuwa yankunan mu na ƙasashen Afirka, musamman ma Afirka ta Yamma. Bayan da aka yanke ma 'yan matan nan hukunci na shekaru 3, sun ɗaukaka ƙara, wanda lauyoyinsu suka ɗaukaka ƙara zuwa babbar kotu, inda daga bisani kuma kotu ta wanke su da laifin da aka wato da laifin da ake zargin su. Haka zalika aka yi watsi da hukuncin da aka yanke musu a kotun farko, wanda al'amarin ya wakana ne duk cikin mako ɗaya. Ranar Shuma aka fara sauraron ƙara, aka yanke musu, wato rana ta yau aka yanke hukunci na shekara 3, kuma ranar Ladi zuwa ranar Litinin aka tabbatar da cewa an wanke su bisa laifin da ake zargin su na auren jinsi. Baya da haka kuma kotu ta yi umarni akan a gaggauta sakin su domin ta wanke su fafes, ba su da wani laifi wanda ake zargin su, duk da cewa alƙalai na ɓangaren gwamnati sun tabbatar da hujjoji da wato akan laifin da ake zargin su na aikatawa akan al'amarin da ya shafi auren jinsi wa junansu. To bisa wannan al'amari dai, 'yan Nijar, musamman ma kungiyoyi na fararen hula wanda suke yaƙi da baɗala a cikin ƙasa gabaki ɗaya, wanda a babban birnin Yamai suka shigar da ƙorafi akan cewa wannan abu da aka yi samsam akwai ha'inci a cikin shi, kuma ya umarci gwamnati da ta gudanar da bincike a nata ɓangare. A cikin kwana 2 ko ƙasa da haka, gwamnati ta tabbatar da cewa wannan hukunci da aka yanke na farko shine hukunci wanda ya fi dacewa da 'yan matan da ake zargi da wannan laifi. Daga bisani kuma gwamnatin ta umarci kan cewa yana da kyau kowane alkali ya san aikin shi, kuma a gudani, wato a guji aiki bisa ra'ayi da son zuci, ko kuma ra'ayi, wato ko kuma yanke hukunci a ƙarƙashin umarni ko ra'ayin wani can daban wanda ba gaskiya ba. Baya da haka, ofishin ya ci gaba da zargin wannan ƙungiya ta alƙalai da yin aiki a ƙarƙashin ƙungiyoyi na wato na auren jinsi na manyan ƙasashen Turai, wanda ake kyautata zaton suna da ɗaurin gindi daga gare su, wanda ake zargin su ne suka yi ruwa suka yi tsaki har aka wanke 'yan matan nan da ake zargi, wanda har aka yanke musu hukunci. Wannan ne babban dalilin da ake zargi ya sanya gwamnatin ƙasar ta rushe wannan, wato ta rushe wannan ƙungiya ga baki ɗaya a ƙasa, wanda a halin yanzu ana kyautata zaton za a gudanar da tsatsauran bincike a kansu, su kansu alƙalan wanda suka yi watsi da hukuncin da gwamnati, wato hukuncin da kotu ta yanke a rana ta yau, wanda ake zargin su da aiki a ƙarƙashin wannan ƙungiyoyin, inda daga bisani kuma aka gudanar, wato aka ware wata tawaga ko kuma wani, wato wata tawaga ta musamman wadda za ta gudanar da binciken kwakwaba akan laifin da ake zargin su kansu a halin yanzu. Kuma wannan yana daga cikin manyan abubuwan da ake zargi, musamman ma shi shugaban wannan, wato wannan ƙungiya, wanda tun kwanakin baya 'yan ƙasa da dama sun yi ta tofa albarkacin bakin su da yin Allah wade akan wasu al'amura ko kuma wasu hukunce-hukunce wanda ya ta yankewa, kuma wasu muhimman abubuwa wanda ya kamata ya gaggauta yanke hukunci a kansu, aka ga babu labari kuma babu ɗuriya akan wannan ƙara. Akwai manyan shari'o'i da dama wanda suke gaban wannan kotun, wanda 'yan ƙasa suke ta zaman jira da dako akan aga an yanke hukunci ko kuma a ga matsayarsu a wannan, wato a wannan shari'a wadda ake fafatawa. Sai dai har zuwa yanzu kamar an shuka dusa, babu wani labari. Rahotanni 'yan ƙasa har sun gaji da jira, wasu ma har sun fara mancewa da wannan shari'o'i, musamman ma irin ministocin da aka saki a kwanaki da wasu manya-manyan masu laifi wanda suke da ciki da dukiyar ƙasa, wanda duk wannan shari'o'in gwamnati ta tattara takardu ga baki ɗaya ta miƙa ma ƙungiyar ta Saman, inda daga bisani kuma har zuwa yanzu babu wani rahoto ko sakamako. Baya da haka kuma 'yan ƙasa suna ci gaba da zargin gwamnatin CNSP akan ita ce take kula da wannan aiki, musamman ma a wannan lokaci. Sai dai kuma abin da ya kamata a fahimta, ita gwamnatin CNSP gwamnati ce wadda take mulki, aikin shari'a kuma aikin lauyoyi ne.
Tuntuni wasu 'yan Nijar suka ci gaba da bayyana ra'ayinsu na son barka da jin daɗi akan hukuncin da aka yanke na rushe wannan gwamnati, wato na rushe wannan ƙungiya, da kuma fatan kafa wata sabuwa wadda take tatacciya ce, musamman ma ta 'yan Nijar da kishin 'yan Nijar. Duba da yadda a Nijar akwai dubban masana a harkokin siyasa, wato lauyoyi, wanda suke zaune suna jira irin wannan dama ta samu domin su nuna ƙwarewarsu da kishin ƙasa, musamman ma yadda suka samu ilimi na musamman akan shari'a da kuma yanke hukunci cikin ƙanƙanin lokaci, duk da cewa ƙasar tana da buƙatar a ci gaba da yanke hukunci cikin ƙanƙanin lokaci da kuma zurfafa bincike a lokacin da ya kamata a yanke hukunci domin rage cunkoso da wasu abubuwa a gidan maza. To a taƙaice kenan yadda al'amarin ya samo asali da kuma abubuwan da ake fata. Sanarwar dai a yau Juma'a da maraicen nan ne muka same ta, sai dai kuma ba mu samu lokacin da za a kafa wata sabuwa ba, wato wasu sabbin lauyoyi wanda za su jagoranci ita wannan ƙungiyar ba. Fatan mu dai shine Allah ya ci gaba da ɗaukaka ƙasar mu, ya kawo mana sauyi da sauƙi. Duk wani wato wani mai rusassan kai ko kuma wanda yake da tawaya a ɓangaren shi, Allah ya bayyana mana shi tun da wuri domin gwamnati ta ɗauki mataki akan shi a yi sauyi da shi. Gibi a kowane lokaci a ɓangaren ƙasa gibi ne wanda yake kawo babbar baraka. Idan ya kasance a wani ɓangare, musamman ma kotu, babu nagartaccen hukunci ko kuma babu shari'a ta ƙwarai, to ana samun tawaya sosai da sosai, ƙasa tana ci baya, kuma duka abin da ake so ba a cika samu ba, domin kowa zai fake da cewa ba za a iya hukunta shi ba ko da ya aikata wani irin laifi. Wannan masaniya, wato wannan alamu ne da shaidu ga abubuwan da suka faru a cikin ƙasar mu shekaru da suka gabata. Ba sai mun yi dogon bayani ba, kowa ya san irin barakar da ake akwai, musamman ma akan harkokin siyasa. Muna taka tsantsan ne wajen gabatar da labarinmu, shine dalilin da ya sanya ba mu cika ambatar sunaye ba, domin kun san harkokin na yanzu akwai abubuwa da dama wanda aka ce ko kana da kyau ka kara da wanka. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki gwamnatin CNSP, Allah ya ƙara ɗaukaka ƙasar mu da al'ummar ƙasar mu, sojoji da shugabannin mu, Allah ya musu jagora da jagorancin shi. Amin summa amin.